Zainabul Kubra a cikin a fadan Yazidu ta ce masa, ka yi duk abin kulle-kullen da za ka yi, ka yi duk abin da za ka aikata, fa innaka lam tabhuwa dhikrana, lam tabhuwa dhikrana. Duk abin da za ka yi, ka yi kulle-kullen ka, kai makircin ka, duk ba za ka taɓa shafe ambaton mu ba, ba za ka taɓa sa a manta da mu ba. An dunga ambaton mu kenan. Wannan ambato gashi nan yau kullum tuna su muke yi, muna kuka, muna jaje, muna nuna muna tare da su, muna tare da ayyukansu, muna ƙaunar su, muna ƙaunar ayyukansu. Su ko wanda suka yi aika-aika inda suka aikata, to su kuma kullum muna tsine musu. In ka ji mutum an tsine ma tsinanne ya ji haushi, to shi ma tsinanne ne. Allah ya tsine wa Yazidu, ya tsine ma masoya Yazidu, ya tsine ma masu jin tausayin Yazidu. Tara su ya gaba ɗayan su ka ci kaɗinsu ya kaɗa su a wuta, ya dawamar da su kuma ce. In mutum ya ji haushi, Allah ya tsine masa. Don ba wanda zai ji haushin wannan, ba wanda zai ji haushin wannan sai tsinanne. Idan ka ji ka ji haushi, in ka ji ka ji haushin an tsine ma tsinanne, to ɗayan biyu ka bincika, ko dai kai ba ɗan halas ba ne, ko kuma ba ka addini na gaskiya. Ɗayan biyu ne. Domin Allah ta'ala ya sa wa'annan su zama mi'iyar, ma'auni, ma'auni na gane ina gaskiya take. Kuma abinda Imam Hussein ya fito ya nuna wa kenan, ya fito ne don raya addinin kakansa. Da al'amarin ya koma ana neman kansa ne ko kuma ya miƙa wuya ga azzalumai, ya ce to an bani zaɓi tsakanin in miƙa wuya ga waɗannan wannan da'i bina da'i ko kuma mutuwa da karama. Ya ce fa inni la aral mauta illa sa'ada wala aral hayata ma'a zalimina illa barama. Ba ni ganin mutuwa a yau sai dai sa'ada ne, wato ainihin nasara ne, kuma ba ni ganin rayuwa ta azzalumai illa halaka ne. Saboda haka ya zama in dai zaɓi ne za a bashi tsakanin wannan, ya ce to sai dai a filla wayan nasa. Ya ce ya faɗi wata kalma wanda tana nan muna nanata ta, yanzu ma za mu mai nanata ta: haihata min nazilla. Haihata min nazilla. Ilal abad, ilal abad, ba za mu taɓa ɗaukan ƙasƙanci ba. Allah ta'ala ya mana daraja, ya ɗaukaka mu, ba kuma za mu taɓa walaƙantuwa ƙarƙashin walaƙantattu ba.